Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi ya soki yadda gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ke ci gaba da ba da damar shigo da kayan abinci daga ƙasashen waje. Ya ce hakan na durƙusar da tattalin arzikin ƙasa tare da rage ƙwarin gwiwar manoman cikin gida. Obi ya bayyana hakan ne a wata hira da ya yi da gidan talabijin na Channels Television a ranar Lahadi. Ya ce idan aka ba shi damar zama shugaban ƙasa, zai mayar da hankali wajen bunƙasa aikin noma, wanda ya bayyana a matsayin ginshiƙin ci gaban tattalin arziki da samar da ayyukan yi. A cewarsa, Najeriya na da yalwar ƙasa mai albarka da za ta iya samar da isasshen abinci ga al'ummarta, tare da samar da albarkatu da masana'antu za su sarrafa da kuma fitar da amfanin gona zuwa ƙasashen waje. Ya ce ƙara yawan abin da ake samarwa a cikin gida shi ne hanya mafi dacewa ta rage talauci da bunƙasa tattalin arziki. Obi ya yi nuni da cewa ƙasashe irin su Bangladesh sun samu gagarumar nasara wajen samar da shinkafa, duk da cewa ba su da faɗin ƙasar da Najeriya ke da shi. Ya ce Najeriya na da dukkan damar da za ta zarce irin wannan ci gaba idan aka yi amfani da albarkatun ƙasar yadda ya kamata. Haka kuma ya buƙaci Shugaba Bola Tinubu ya riƙa yi wa 'yan Najeriya jawabi kai tsaye, maimakon dogaro da masu magana da yawunsa wajen bayyana manufofin gwamnati. A cewarsa, shugaban ƙasa ya kamata ya kasance yana tattaunawa da jama'a akai-akai, musamman a wannan lokaci da ƙasar ke fuskantar ƙalubalen tsaro, tattalin arziki da tsadar rayuwa. Ya ce mutanen da suka zaɓi Tinubu na da haƙƙin jin bayaninsa kai tsaye kan halin da ƙasar ke ciki, yana mai jaddada cewa sadarwa tsakanin shugabanni da al'umma na da muhimmanci wajen ƙarfafa amincewa da shugabanci. Abdulaziz Ibrahim, Explorer Hausa.